Mage ce fa, akwai mage a gidan. Ya kake haka? Ka daina tsoro, haba. Ni kana ɓata.
Kin tabbata magen ce?
Mage ce. Haba baby.
Ki daina irin wannan wallahi.
Ka kwantar da
Amma wannan magen naku dan Allah. Haba Allah wadaran magen nan wallahi. Ai kamata.
Hello?
Ladidi?
Na'am.
Haba Ladidi, ina kika sa wayar ki ne?
Wallahi yana cikin ɗaki ne.
To, ina ƙofar gida, buɗe mun. A, Ladidi.
Na'am. Na'am.
Wayyo Allah.
Ƙaran me nake ji ne?
Gini ne, gini ne a maƙwabta.
Wayyo Allah na, wayyo Allah na. Kafa ta ce wallahi.
A'a, Ladidi.
Na'am.
Ke da waye?
Wallahi wani bawan Allah ne ya rushe akan gini. Shine na je nake ɗan ba su.
No.
Hello? Hello, sweetheart. Ya kake? To, kwana biyu. Kuma in ta neman ka, in ta neman ka, baka ɗaga min waya, duk hankali na ya tashi. A'a, ka tsaya ka ji, baya nan, ya yi tafiya, ya tafi Legas. Daga ji dai samu tun ranar da aka kawo ni amarya yana cin naman kazan amarya, ya ji an masa waya zai cirde.
Duniya ce.
Me kika roƙa mana ke?
Aljanna.
Aljanna?
Eh.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Da mu da musulman mu baki ɗaya Allah gafarta musu.
Amin ya Allah.
Bayan aljanna sai me kika roƙa mana?
Na roƙi Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da haƙuri da junanmu da samu da rashi.
To magana ki fito a cikin ɗaki yake magana?
Haba mai gida, ya kamata ka saurare ni, magana nake maka.
Da Allah dakata. Duk wanda kika gani yanzu ba shi da lafiya. Ko ruwa aka samu shigewa ne.
Mai gida, ni ka taimaka min, asibiti zan je, don Allah ka ban kuɗi in je asibiti ma ba za ka iya.
Oh, ke yanzu dan jarin da muke dan jalauta su kike in kwashe su gaba ɗaya miki magani. In dawo mu zauna ɗa kwance uwa kwance ko?
Haba mai gida, jinya fa ya kuma komai fa.
Ke da Allah mutum bai da lafiya ya samu ruwa ya samu guri ya zauna. Allah zai kawo mai sauƙi a duk inda yake. Ƙaruwa, ban gane ƙaruwa ba. Yawan gwari-gwarin fahimta.
Mai gida dai ƙaruwa dai aka samu. An samu ƙaruwa na rashin lafiyar nawa ashe ciki ne.
Da waye ne cikin?
Mai gida, kamar yaya waye min ciki?
Ƙarya kike yi, sai ki ɗauki takardar ki je ki kai wa wanda suka yi ki. Dama an ce a unguwar nan duk samarin da suke shigowa gidajen nan suna da yawa. Yau, an saka ba. Sai iska matsiyaci. Kai ne kake shigowa gidan matan aure kake iskanci da su ko?
Mai gida?
Wallahi, wallahi.
Zamani ne.
Wanda tsammani? Wanda bai miki juna biyu ne. A'a, ɗauko takardar da ke bashi kayansa. Na san da ba shi ne.
Shi ne ne.
Shi ya miki juna biyu ma.
Duniyar da jemage ya shiga ya shawagi, a nan mujiya ke yada zangonta. Haka zalika komai nisan dare gari zai waye. Duniya ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, ƙawata, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ke ce a gari?
Wallahi ni ce, sannan ki. Ai ƙawata, kin ga yadda kika yi fresh kuwa, kin yi kyau. La gaskiya kin yi sa'ar miji.
Kawai dai kina faɗa kalan zolayen ne ko?
Kai? Wallahi ni sai yanzu fa na ƙara ganin kin yi bulbul ɗin nan irin kin kyan nan. Allah kuwa, ji wannan atamfa kuna morar duniya.
Idan ka kuskura a layin da kake tafiya kake rogo kallon kitse, to tabbas za a kai ka a baruka, don wani lokacin jama'a suna yi kallon wuta a makera ne kuma sai a same ta a masaka.
Na je gidan ƙawata. Na je ɗaya, na je biyu, na je uku, in gaya miki na ga abubuwan duniya, abin jin daɗi, abin ban sha'awa a cikin gidan nan gaba ɗaya burge ni. So fa take a aure mijinta.
Kashe auren zaki?
To tuni ma wannan zaman ƙaddarar da nake a cikin gidan nan, zaman ha zaman asara. Ai yanzu in gaya maki gishirin zaman duniya su ne kuɗi da hutawar rayuwa.
A Tunaninta na ta sauya juyin juya hali domin ganin cewar wancan kallon kitse da take wa rogo tabbas yana neman kai ta baro ta.
Karɓi nan. Ki je na sake.
Alhamdulillah, na gode. Dama zaman wannan kawai muke jira a gidan nan. Mu bar ma gidanka.
Ki bari wani gida ce miki na sake.
Kamfanin K Sarafin Production suka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Duniya Ce. Mataimakin mai ba da umarni Yusuf Sheka, edita Prince YKB, wanda ya ɗauki nauyi kuma ya ba da umarni Ibrahim K Sara. Duniya Ce.
Action.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dan Allah shagon wani alliri ne mai kanti muke nema a nan kwari.
Halliri mai kanti. Baban su Saude.
Ko barayi ne ku ne?
Sai na muka zama barayi, ka gane? Yarsa ce ta mana.
Shine.
Kamar ya shine. Oke, yadin ka shine? Yawwa, kana ji to muna so mu tambaya.
Ba ka da tarbiyya, ban haife ka ba, ba ka ga dan uwanka ba ya tsugunna ni ka zo kai kana nike ni.
Habibu, Habibu, Habibu.
Na'am? Yawwa, dan Allah akwai wani alliri mai kanti a nan wajen.
Allah ya kamu ƙarshen duniya. Kai irinka tara nake da su a gida wanda duk ɗaya ya girme ka.
Aba, ka kira su mu je gidan damba da su in ban bubbuge musu baki ba ƴan naka.
Baban su yarinyar ne.
Baban suwa? Baban sa
Shine baban su.
Kaga da Allah masallaci zan tafi, kun zo kun tsatsare ni kun mun kuwa masu kwacen waya. Kai da ganin kuwa ba mutanen arziki.
Mu gaje so barayi to insha Allah ɗanka na farko ya kai barawo. Haba.
Ɗana na farko ma soja ne. Yanzu haka ma an ƙara mai girma wallahi. Ran Lahadi za a je a bikin ƙarin girmansa.
Oke, baban sai Kilimani.
Baban sai Kilimani.
A ina yini? Ina yini?
Kai wace ikilima tukunna?
Ina ta gaya ma, ina ta gaya ma.
Jiya ne a Islamiyya na ga ƴarka na ga tamu.
A Islamiyya?
Ni wallahi.
Kai kana zuwa Islamiyya ko wucewa ka je yi?
Eh, ina kai wa Malam Sani ruwa.
Aha, an yi na san da kana zuwa Islamiyya ba za ka yi halin da
Sai na gaya ma Habibu, Habibu.
To wanne laifi kuka mata? Na san laifi kuka yi.
Wace ina son ta da aure.
A'udhu billahi. Kai durin kwaka. Ni ma da kake gani tsohon ɗan iska ne. Na zauna a Lagos, na zauna a ƙasan gada, na je Tafa, na je Balogun.
Laifin kai.
Duk ba inda ban shiga ba, kakka ga ina biye ma ina bin wannan tuba ne.
Wace ita gabatar uwa?
Kai.
To na ji baba kana lissafa min ka je kudu ko shegiya ce ne ma.
Wannan yana ga sai dai in ajiye maganar malintar da kuma maganar tuban da ne in fito maka ni ma ka san tantirin ɗan iska ne.
Baban
Ka ja mana Habibu, ka ja mana Habibu.
Baban sai Kilima shi ma ɗan iska ne dan uwan kai baba. Kai. Baba mu a ba ai baban na ta ma dan uwan mu ne dan iska. Normal baba.
Wai Habibu me haka?
A'a, kai Bashi, a'a, bashi, bashi, bashi.
Habibu me haka? Ka tashi mana.
Bashi.
Baba ai ni ma mun taɓa yarinta ba baba ni ma dai dan halifa baba. Ni ma da barawo ne wallahi.
A'a, ai ba ya ka faɗa ba.
To kaga
Ai ita sura ta mutum ba ya ka faɗe ta ba. Ana gani an san waye kai.
Yanzu to kaga yakka sai ka aura dan uwanka barawo dan uwanka dan iska ko.
Wai kai Habibu wai yaushe za ka canja halinka ne? Sarkinka ne ba.
To shi ma ya ce dan iska ne ba. Ba an ce dan iska sai da dan iska irin shi ba i. Baba rikan, rikan, rikan.
Wari ke yi. Ajiye shi da Allah. Kai ko alwala ma ba ka yi a rinka ɗan samun fara a fuska ko a rinka samun ɗan kyawun jiki ko alwala ba ka yi ɗan iska.
Baba kai ma saboda zunubi kalli fuskar ka duk bakin zunubi ne wallahi baba. Anya ba baka san makomar ka ba ma kuwa.
Kai da Allah ka shi da Allah. Abin ya ishe naka.
A'a, ƙyale shi kaga kai da daga nan na fahimci kai mutumin kirki ne, zauna a nan. Zauna.
Kai aure mun kwaci haka mun wallahi baba ni zaka ba Ikilima. Ha baba baba. Ni ba abokin ka ne dan iska baba.
To tsaya. Ka san aure shi sharuɗansa yake da buƙata. Idan ka cika sharuɗan auren ai abu ne mai sauƙi.
To faɗa me da me kake so amma?
Wacce sana'a kake yi?
Ni?
Eh.
Eh to dan ba gira mu. In ana fim ana so in zo in wuce ta bayan kyamara.
Dan fim ne kai kenan.
Eh, ni ba ma a bani karakta ya mu ne masu wuciya masu ko an nuna ƴan talla masu bai bai.
A'a bashi. Na fahimta. Albashinka nawa ne?
Eh to akan ba mu 15.
Ɗan iska ya bi ne iska ne. Waje continue
Kama jiki da ana ta wannan ana ta mun waya. Yawa, pick up.
Me albashinka?
Eh to baba, akan ba mu 15.
15?
Eh.
Kuma kake kashe nawa a rana?
Eh to ina siyan wiwi ba ɗaya 500.
Eh.
Sai A ba baba, a ba ni ta aljanna zan sha wallahi.
Sai giya ta 500 ko? Au, baka kai nan ba kenan.
Yi wallahi, ai mun fi son ta aljanna. Ai baba, ni da kai aljanna mu ne za mu zo a iskan yan daban aljanna baba.
Eh, gaskiya ne.
Yadda in wannan ya shiga wancan ɗaki mu za mu je mu hukunta shi.
Habibu.
Eh?
A'a, bashi.
Habibu.
Bashi. To ita kuma yanzu ka shirya, iyayen naka suna raye, me sana'ar babanka?
Babanmu?
Eh.
Ya gudu.
Ina ya tafi?
Kudu shi ma.
Sai ya gudu dan buro ba.
Waje Allah mu kusa kwaba ɗin sa mun gama waje. Abin zai tiran.
Shi ma yi gudu. Pick up.
Shi na babanka yake?
Babanmu? Ya gudu.
To shi me ai laifin me?
Shi?
Gaya masa, gaya masa.
Ni ba zan faɗa ba.
Sai ka gaya masa tun da ka fara.
Haba.
Gaya masa.
Me yayi?
Sai a'a, bari ya gaya ma da kansa. Ya gaya ma da kansa.
A'a ba dai.
Fashi dan fashi ne?
Baba shi ya wallahi.
To me yayi?
In faɗa?
Sai ka faɗa.
Bari yayi ya barar da cikin wata yarinya.
To shine fyaɗen kenan.
A haba dai, baban ba dan iska ba ne wallahi.
To babu komai, na yaba da tunaninka, kuma wannan 'yan Allah yadda babu matsala.
Za a ban?
Za a bashi. Ai ya ci sikirinin.
Baba.
Yadda ba ta da uba.
Na ci.
Ba ta da uwa.
Oke, shegiya ce?
A gidan gala aka samu ta.
Na aure shegiya, Allah ya tsina.
Kuma yanzu haka ciki ne da ita, ka kula da ita da kyau.
A haba.
Wallahi Allah, ko ana ko nawa ne nawa.
Shine.
Na shine ma?
Shine.
A baba, wallahi ba ni ba ne.
A wancan fa na ji an ce a Abuja suka haɗu.
Eh wallahi Allah ba zan aure karuwa ba wallahi.
Wallahi sai ya aure.
Wallahi ba zan aure karuwa
Ai daga nan sai gun liman, wallahi an daura
aure ta, Allah ya tsina.
Wallahi baka banni mana, ni ai ba ruwana.
Ai kai ne shaidarsa.
Ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba.
Wallahi kai ne shaidarsa.
Rakiya na zo. Ban san shi ba.
Aljanuna sun tashi.
Akwai sadaki a gunka?
Aljanuna sun tashi.
Babu. Ko ma da
Habibu da ma yana da aljanu wallahi.
Ku sakan mu alfadarin mu. Ku sakan mu alfadarin mu.
Habibu yana da aljanu wallahi.
Ku sakan mu alfadarin mu.
Habibu, Habibu sauka.
Assalamu alaikum jama'a, duk da ana ruwa na kawo muku hanyar da ku samu kuɗi. Rise up. Jiya ya fito. Kun san irin abubuwan nan, a duk lokacin da ya fito ku sa jari da wuri. In kun sa jari da wuri za ku iya samun kuɗi. Rise up. A yanzu haka link yana description ɗina da bio ɗina na TikTok da Instagram da sauransu. Ku je ku yi register. Akwai number waya kuma magana kai tsaye a WhatsApp za ku samu link. Ku yi register ku samu abin da ku samu. Za ka iya kana da damar da ka samu kuɗin yin aure a wannan zamanin. Ke ma kai kina da damar da ki samu kuɗin kayan ɗaki. Rise up, je ki register ki sa ƙaramin jari at least 3000 3000, ku sa ƙaramin jari. Rise up yanzu aka fara. Na gode muku. Me ku tsayi?
Yanzu da ni ma wallahi zan
To tsaya wasa yarinya, in kin tsaya wasa kayan ɗaki ya gagare ki. Rise up duniya ne.
Da lumaninta Allah ya wa Prigozhin, shugaban ƙungiyar nan ta Wagner ta Rasha, rasuwa, ko kuma in ce an kashe shi. Kai tsaye shugaban ƙasar America wato Joe Biden ya ikirarin da cewa ai Putin yana da hannu a wannan kisan, wato Putin ne ya kashe shi. Dai Prigozhin ya rasu ne a hatsarin jirgi, kuma ba wai jirgin ne ya tsayi da kanshi ba, har bai shi aka yi daga sama. Kafin nuna muku bidiyon sanda aka harbo jirgin har jirgin ya faɗo da ƙasa. Shin me yasa ake tunanin da cewa Putin shine ya wannan aika aika? Idan ba ku manta ba, ko wata biyu ba a ba Prigozhin shi ma ya so ya juyin mulki a ƙasar Rasha. Wanda daga baya aka yarjejeniya da shi da sojojinsa da cewa za su koma Belarus, wannan ƙasar da ke makociyar Rasha. To dama President Putin a interview din shi ya ce shi baya yafa cin amana, bara ku ji.
Но не все.
Ba komai nake iya yafewa ba.
А что невозможно?
To me ba za ka iya yafewa ba? Cin amana, kun gani. To ga bidiyon faɗuwa jirgin, kun gani, kun gani, bacin an harbo shi yana faɗuwa. Kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, kun gani. Kafin ka ce mene ya faɗo a ƙasa. Kuma a ƙarshe an tabbatar da cewa Prigozhin yana cikin wani jirgin da shi da kwamandan sojojin nashi. Kuma private jet ɗin ya tashi ne daga Moscow zuwa St. Petersburg, kuma Moscow shine garin da Putin yake. Takaice muku ma Wikipedia sun tabbatar da cewa ya rasu 23 ga watan August, kun gani. Ƙarshe dai kusan kowa na tare da cewa wannan juyin mulkin da ya so ya ƙasar Rasha, wato ya so ya ci amanar ƙasar Rasha, shine dalilin da yasa aka yi wannan kashe shin. To abin tambaya a nan shine, shin kuna tare da cewa Putin yana da sa hannu akan wannan abun ko kuwa? Allah samu dace.